Masa zama da shi. Duk malamin da ya kuma fitowa Abdul Jabbar, gwamnati ki haɗa min zama da shi. Duk wanda ya ƙi tsakanin ni da shi, a ɗaure shi life of prison. Maganin abin kenan. A kuna san a yabon in shiga ciki, to shikenan. A gwamnati ba wasa bace. Abdul Jabbar ta ce to mun sa maka rana ga waje da lokaci, shikenan. Ba a yi ba haka ba a biya su ba.
Yayi akan sahabbai. To ya ci gaba da da'awar dai a zo a yi muƙabala. Na rubuta mai takarda, na aika mai gida, na ce za mu yi muƙabala da shi, ya ba da rana da lokaci. Ya bugo min waya ya ce to abin da yake so in rubuto abin da za mu tattauna a kai. Na rubuta masa abubuwa guda biyar a dunkule. Na ce a littafin ka ka ce akwai abubuwan kaza da ka ce babu, akwai abubuwan da ka ce akwai kuma alhali babu su, ka yi kuskure wajen takhariji, ka yi kaza, ka yi abubuwa guda biyar nake so mu tattauna. Kowace gaba ina da misalai da zan ka a littafi ka kuma kare littafin ka kuma. Ya bugo min waya, muka yi minti 33 ina lallaba shi yadda mu zauna, amma ya ce ba zai yadda ba, sai dai a zauna ba kan littafin shi ba. Shi in kan littafin sani ba zai iya ba, tsoro yake ji. Abin da ya faɗa, wayar tana nan cikin YouTube tana yawo. To don haka duk iya yadda za mu yi da shi a wannan tsawon wannan lokaci, duk lokacin da ya kawo shi bohi ana ƙoƙarin a